Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 7. Bayan sun amsa cikin fara'a, Muhibbat ta ce, "Da Allah muna neman wanda ya san gidan Alhaji Mudassir ɗan Ali." Suka kalli juna sannan su Asiya. Alhaji Mudassir kuma, a ina yake aiki? Sai kansa Asiya ya kulle. Alhaji Mudassir mana, me wannan kamfanin? Daga Dagauda muka zo, mu ‘'yan uwan matarsa ne Mariya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "To ku zo mu je na haɗa ku da shugabanmu, babu mamaki zai fi ni ganewa." Suna biye da jagoran har zuwa cikin wani ɗan matsakaicin ofis amma ƙawatacce. Wani mutum suka tarar zaune akan kujerar alfarma mai juyawa ta ma'aikata yana ta rubuce-rubuce. Da ya ɗago ya kalle su sai jagoran nasu ya masa sallama, sannan ya ce da su Asiya, "Wannan ne babban manajan mu a nan, sai ku yi masa tambaya game da wanda kuke son gani." Manajan ba wani babba bane, matashi ne, wanda ke sanye cikin ƙananan kaya na koriyar shad da wando launin ruwan ƙasa. Fuskarsa ɗauke da fara'a wanda babu mamaki yanayin hulɗa da jama'a ne a fannin kasuwancinsa ya koya masa hakan. Barka dai, Muhibba ta gaishe shi. Asiya kam sai tsoro take ji. Gani take zai iya far musu a lokacin. Sai ta mai da hankalinta kan yanayin tagogi da kuma ƙofar shiga ofis ɗin. Idan har ta kama su ranta a nakare, to su san nayi. Wajen Alhaji Mudassir muka zo, shugaban kamfanin nan. Da farko dai fuskarsa ta nuna alamar zautattu ne a gabansa. Daga baya kuma ya kalli wanda ya kai su ɗin ya ce, "Bala, ka je ka kira shi mana, kada a bar su suna jira." Muhibba ta shiga hamdala, amma Asiya sai ta tsinci sautin gatse a cikin muryarsa. Ko dai zagi ne kunnenta yake, ko kuma dai kawai don ta gaji ne. Amma duk da hakan sai da ta yi wa kanta tambayoyi. Me yasa ba a ce su je ofishinsa ba a matsayinsa na shugaba sai aka zaɓi a kira shi? Ko dai ofishin nasa ne wannan manajan ke aiki a ciki kafin ya dawo? Me yasa Mariya ta ce sun yi tafiya tare, alhali kuma yanzu an ce a je a kira shi? Ko kuma dai ba shi ɗin bane aka si aka samu? Bari dai ya zo su fahimci komai. Bala ne ya dawo yana faɗin, "Gashi na yallaɓai." Duk su biyun suka kalli ƙofa a daidai lokacin da manaja ke cewa, "Alhaji Mudassir shugaban kamfani, kayi baƙi." Ko da idanuwansu suka yi karo da Mudassir sai kwanyarsu ta kaɗa ainin. Gashi dai fuskarsa ce, amma kayan da ke jikinsa irin na me yake yi a cikin kayan sarki, wato uniform ɗin masu gadi. Sun gane kayan ne lokacin da suke shigowa harabar gurin sun ga mai irinsu, kuma ƙofa yake buɗewa ta shiga sannan ya rufe. Ya yi murmushin taraddadi a lokacin da duk su biyun babu wacce ta iya furta komai. Sannunku da zuwa, ashe yau kuke tafe? Wata murya ta kutsa kwanyar Asiya tana jijjiga ta kan cewa ta farka daga mummunan mafarkin da take. Ta ƙara limshe idanuwanta da ƙarfi sannan ta buɗe su. Wai ko da za a ce zagi ne idanta yake yi. Amma yana nan a tsaye, murmushin nan da ya saba yi cike da fuskarsa. Muhibba ce ta furta, "Yaro da kuɗin kenan? La haula wala quwwata illa billah. Ko dai kamanni ne, amma dai wannan kamar ta ɓaci." Ai kuwa mutanen da ke kewaye da su suka tuntsire da dariya. Shi kuwa sun kuyar da kansa cikin tsananin jin kunya. To wai ni sauke shi aka yi daga mukamin shugaban ne ko kuwa dama can mai gadi ne? Bala ya ce, "Lallai Mudassir, ka shahara wajen ƙarya. Wataƙila kuɗin kamfani ne da ka kwashe, ka je kai hidimarka, mu kuma nan ka ce mana an shigo an sace." Kan Asiya ya ƙara bugawa, shin me take shirin ji ne? Mudassir dama maƙaryaci ne? Wanda ya ta cika su da burga kan arzikin ƙarya? Muhibba ce ta doka salati. Asiya kuwa ji ta kamar ta daka tsalle ta cafko wuyansa ta shaƙi, in ya so ya mutu kowa ma ya huta. Ina Mariya? Ta tambaye shi, don ita wacce ta damu da ita kenan ba wai abin kunyarsa ba. Yallaɓai, wace ce kuma Mariya? Manaja ya tambaya cikin gatse da dariya. Mariya matata ce, waɗannan kuma ‘'yan uwanta ne. Da Allah yallaɓai, ina neman a bani dama zan kai su gida, in ya so sai na dawo bakin aiki. Manaja ya kalle su kamar wanda ke tausaya wa rayuwarsu ya ce, "Zan baka awa 1 ka je ka dawo ko kuma za ka yi bayani." Godiya nake. Ya kalli su Asiya ya ce, "Mu je ko?" Suna yunƙurin fita Asiya ta ji kamar ba ta da ƙafa. Bata san yadda take miƙa ƙafafuwa gaba ba, kawai dai tafiyar take yi. Ta jiyo muryar manaja yana cewa, "Allah ya sawaƙe. Duk wanda ya ce ba zai zauna a matsayin da Allah ya masa ba, to yana tare da wahala. Ina amfanin ƙaryar da ka je ka tafka? Gashi na an zo an tsuye ka kana ta tsilli-tsilli da idanuwa kamar ka ci kuɗin aika." A keken da suka zo da shi suka ɗunguma zuwa wurin da suke zaton gidansa ne. Suna tafa kamar waɗanda ruwa ya cinye su, kaɗuwa duk ta baibaye kwanyarsu. Lallai Mudassir, lallai wannan ai cin amana ce da yaudara. Wannan ai zalunci ne da rashin mutunci. Waɗannan kalaman Asiya take son ta furta masa, amma ta gagara tsinto muryarta. Damuwarta dai ‘yar uwarta ce. Kowane irin hali take ciki? Wani lungu suka shiga mai cike da tsofaffin gidaje na ƙasa irin na gargajiyan nan.
Hakan bai ba su mamaki ba, don yanzu ba sa tsammanin akwai abin da zai ƙara ba su mamaki ko ya kaɗa su. Har suka shiga ɗaya daga cikin sassan gidan. Tsayawa suka yi cak dalilin abin da idanuwansu ya gane musu. Asiya ta ji numfashinta ya ɗauke, iska kawai take iya shaƙa ba tare da ta san kowace iri ba ce. Mari! Muhibba ce kawai take iya furucin, ita ma ta dafe ƙirjinta, idanuwarta kamar su ɓuɓɓulluko daga mazauninsu su faɗi ƙasa. Mariya ta kalle su cikin mamaki, sannan kunya ta biyo baya. Maimakon ta musu maraba da murnar ganin su, sai ta yaƙi haƙwaranta. Tana ɗaure da zani koɗaɗɗen gaske, kanta da hula, amma gashin kanta a tsatsefe, duk yana nuna ta ƙasan hular. Ta riƙo buta a hannunta na hagu, ga dukkan alamu daga ban ɗaki ta fito. Ga ciki rusheshe ya fito fili. Muhi, lamun da sannunku da zuwa. Tana magana muryarta na kaɗawa. Ku zo mu je ɗaki. Gidan irin gidan nan ne na gado mai sassa daban-daban. Suna wucewa kowa sai kallon su yake yi. Ga mata da yara cike tabrututu. Wasu yara kuma na gefe suna tawar waso kan fatan tsaki, uwayensu na musu ihun cewa idan ba su bi a hankali ba ba za su samu ƙari ba. Ba wai ba su saba ganin gida irin wannan ba ne, a da gauda ma akwai irin su. Amma ganin Mari a ciki shi ya jijjiga su. Ita da ko gidan mahaifinsu ma kullum mitar zaman shi take yi kafin ta yi aure. Mudassir ya gabatar da su ga matan gidan, su kuma suka riƙa musu lale da marhaban, a haka ne har suka isa sashen da suka hango Mari tun shigowarsu. Asiya ta tsaya ta kalli sashen, duk da cewa a birni ne amma jinkar ciyawa ce a saman ɗakin Mari, idan ma wai har an kira shi da ɗaki kenan. Cikin sanyin jiki Mari ta canza zuwa wata doguwar riga kamar buhu, sannan ta ɗan yi musu murmushi. Alamar bata so suka ganta a cikin yanayin da suka yi ba. Ɗakin babu girma, idan an bar Asiya za ta kira shi da akurkin kaji. Akwai tabarma guda wadda ke shimfiɗa kan tsohon kafet ɗin da ke baje. A gefe guda kuma wata 'yar katifa da bata wuce waya 10 bace a shimfiɗe. Ɗakin a hargitse kamar ba mutum ne yake kwana a cikinsa ba. Hakika ya yi saɓani da wanda suka barta a cikinsa a Azare. Asiya ta gagara magana, kuka kawai take so ta yi amma ya ƙi zuwa mata. Wannan wace irin masifa ce haka? Ina aljannar duniya da ta samu? Wallahi da wannan uquba gara mata auren Buba saurayinta na farko da ya fi mata. Buba ya so auren Mari tun suna saurayi da budurwa, amma karatun da ta saka a gaba ne ya hana shi aurenta da farko, kaddara ta sa ya auri Rumana. Amma duk da hakan bayan ta kammala sakandare ya koma. Sai dai ita Mari ta hani kanta da auren talaka. Sai gashi an ƙi kare wajen tsuguno an ɗauko buri. Zafin yanayi ya rufe su, wataƙila don tafiyar da suka sha ne kuma babu fanka a ɗakin, ko kuma tsananin kaɗuwar da suka yi ne. A gurin Asiya dai dukkansu ne, don kuwa ta san ba za ta taɓa mance wannan rana ba har mutuwarta. Asiya ta yi zugum kamar yadda Muhibbat ma ta yi. Sauraron Mari kawai suke yi wadda ke bayanin halin da ta shiga. Bayani ne ta riƙa yi babu ɓoye-ɓoye. Ga dukkan alamu ta daɗe tana neman wurin da za ta amayar da cikin nata ko za ta ji sanyi. Ciki. Hankalin Asiya ya tsaya kan cikin Mari da yadda ya fito sosai. A gaskiya fiye da rabin bayanan nata ba saurare take yi ba, tausayawa ‘yar uwar ta kawai take yi. Tana jin Muhibbat ta tambaye ta. Haba Mari, ke kuwa me zai sa ki zauna a cikin wannan yaudara da wulaƙanci haɗe da zaluncin? Ki duba ki ga irin ƙaryar da ya dinga cika ki da su a can garinmu. Wannan daga gani zai iya kashe ki ya ɓoye wuƙar. Mari ta yi wata dariya da babu armashi ta ce, Na bar komai a hannun Allah. Asiya ta sake kallon tumbin Mari. Ita ma ta kasance mai yaudarar mijin nata ne tare da munafurtarsa. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ta yi shiru da kuma gudun kar a yi mata dariya. Dan lalle idan asirinta ya toni za ta sha kunya, kuma a daga za ta zama abar kwatance. Cikin takaici Muhibba ta ce, Kai co, Allah ya sawwaƙe. Sannan ta ƙara gyara zama akan tabarmar da Mudassir ɗin ya shimfiɗa musu, ta ci gaba da tambayar ta. To gidanku na Azarafa? Mari ta yi dariyar takaici. Ba ki ji abin da na faɗa muku ba tuntuni? Wannan gida na yayan abokinsa ne wanda ya gina ya bar wa ƙanin nasa ya dinga kular masa da shi, shi kuma yana Amerika da zama. Shi ne fa Mudassir ɗin ya yi hanya-hanya ya karɓi aron gidan tsawon wata 2. Rana ɗaya kwatsam mai gida ya ce zai dawo da iyalansa gaba ɗaya. Ta ci gaba da cewa, farko cewa ya mu dawo nan wai iyayensa suna son mu zauna a kusa da su. Da ya kawo ni nan ɗin sai ce wai in ɗan zauna kafin ya gyara mana gidanmu. Sannan ya nuna buƙatar na dinga cuɗanya da ‘yan uwansa don mu saba. Yau watanni 3 kenan har da ƙari. Tun ina kuka har na saba na haƙura. Da farko dai na ƙi cuɗanya da su domin ina ganin su ba ajina ba ne. Su kuma ashe kallon sakarya suke yi min, dan da magana ta fito ashe an daɗe ana ta gulmata. Ga haushina da suke ji kan cewar lokacin da Mudassir ya samu kuɗi, maimakon ya musu abin arziki duk sai ya kashe min. Kuɗin ma da sai daga baya aka san tushensu. Ashe a wajen aikinsa ne aka yi ajiyar miliyan 5.
Kasancewar an yi cinikin yamma a lokacin bankuna sun rufe, sai mai gadin ya ɓoye kuɗin. Lokacin kuma shi kaɗai ne, bai san Mudan yana ganin shi ba. Shi ne fa ya laɓaɓa cikin dare ya shiga ya sace kuɗin, ya shiga yin bushashar shi da su. Bayan an gano shi ya ɗauka kuma aka bincika ba a samu ko sisi ba. Shi ne aka ɗaure shi a gidan kaso na tsawon sati 2. Sai da babansa ya sayar da filayen da yake da su, ya haɗa da shanunsa guda uku, sannan ya bayar da abin da ya samu. Sauran shi ne mai kamfanin ya riƙe shi akan ya masa aiki babu albashi har sai ya gama biyansa kuɗinsa gaba ɗaya. Bayan ta ɗan tsaya ta share ƙwalla ta ci gaba da cewa, "Ni na jawo wa kaina, ni na cuci kaina ba kowa ba. Na je wajen neman gira na rasa ido. Tukunyar tuwon gidan nan kaɗai za ta karya bayan mutum bayan ta haukata shi. Ƙirjina ciwo yake min." Tana magana tana share ƙwalla. Ita ko Asiya kawai haushinta take ji. Shikenan sai ta zauna Mudassir ta raina mata hankali? Ina Marin take ne wadda ta san ba za ta ɗauki irin wannan ba? Mudassir ya doka sallama ya shigo cikin ɗakin, wani abu ya tokare musu wuya, musamman ma Asiya. Ko ganinsa ba ta ƙaunar yi don ƙimarsa gaba ɗaya ta gama zubewa a idonta. Ta wani ɓangaren kuma so take yi ta gan shi, ta ga yadda idanuwansa za su kasance bayan irin abubuwan kunyar da ya tafka. Abu sai ka ce a fim? Ya shiga ɗakin hannunsa ɗauke da kula na abinci. "Mariya, ga wannan a bawa baƙinmu ko?" Ya ɗan kalle su yana faɗin, "Ku yi haƙuri, tuwon gidan namu ne tuwon gandu, na san ba za ku iya ci ba, shi yasa na siyo muku shinkafa." Muhibba ta ce, "A ai ba komai, mu kowanne ma muna ci don ba mu iya ƙarya arziki ba." Muhibba ce ke iya magana da shi, ita kuwa Asiya ji take kamar ta rufe shi da duka kamar Allah ne aiko ta. Mudassir ya yi dariya ya ci gaba da magana kamar bai ji gatsan da Muhibba ta mai ba. "Zan aiko muku da taliya don na san ita ce abar marmari." Sannan ya ajiye baƙar leda a gabansu. "Ga fiya wata nan mai sanyi, maganin zafin yanayi." Suka bi shi da kallo, shi ko a jikinsa. Ko dai bai ji gatsan da Muhibba ta yi masa ba, ko kuma bai fahimta ba, ko kuma ma dai bai dame shi ba gaba ɗaya. Mari ta buƙaci da su sha ruwan sanyin sannan su ci abincin kafin su yi sallah. Taliya mai manja da yaji ya aiko musu, sai kuma da fadukar shinkafa wanda ita ma ba ta da wani fasali. Daga ruwa sai manja da kuma kafi zabo raɗau. Nan fa Mari ta shiga gabtara har tana santi. Ita ko Asiya ƙwalla ta cika mata idanuwa. O, wai duniya juyin juyi, kwaɗo ya faɗa cikin ruwan zafi. A lokacin da Mari ke gida kafin aurensu da Mudassir, duk lokacin da zai je sai tukunyarsu ta shaida. Musamman yakan siyo rago ko tunkiya a yanka. A ta ci ana morewa tsawon kwanakin da zai yi, banda kaji da kifi. Yau kuma ga abincin gidansa. Tuwon da facalolin Mari suka ba su kamar dutsen garinsu. Hakika duk wanda aka jefa da shi sai an ɗinke masa wajen, don babu makawa sai ya ji masa ciwo. Miyar ma kam gara ai shiru, don su ba su gane kowace iri ba ce. Kuka ce, kuɓewa ce, duk dai ba su gane ba. Tsawon dare da ƙyar ta rintsa tana ta tunanin yadda wannan abu ke faruwa kamar a mafarki. A tunaninta idan ta buɗe idanuwanta za ta farka ta ga ba gaskiya ba ne. Ta shiga Allah Allah gari ya waye ta bar gidan don ba za ta iya ci gaba da ganin wannan takaicin ba. Washe gari da sassafe Asiya ta gama kimtsawa don su koma, amma Muhibba ta shawarce ta akan ta haƙura sai washe gari. Gudun kar mutanen gidan su zaci akwai matsala. Asiya ta san da hakan, amma ba ta jin za ta ƙara zama a wannan gidan, muddin tana son kanta ya zauna daidai. Duk wanda ba su ci ba da daddare ne Mari ta shiga kicin ta ɗumama shi tare da taimakon wata a cikin matan gidan mai suna Ladiyo. Suna mutunci sosai da Mari, tana kuma tausaya mata da halin da take ciki. Sauran matan gidan ma sun kawo musu abin da ke jauransu, kama daga ɗan wake, awara, koko da ƙosai. Asiya ganin irin gidan ta gagara cin komai. Rijiya ɗaya ce a gidan, a nan suke wanke-wanke, wanki, har ma da wankan yara. Ga ɗin yara kace-kace a kusa da gurin, ana kuma hidima hankali kwance. Sun zagaya gaida matan gidan ɗaiɗai, kuma sun yi musu maraba. Duk wurin da suka shiga sai an musu tayin koko da ɗumame. Idan Asiya ta ga fuskokin yaransu babu alamar an wanke tun bayan tashinsu daga bacci, ga wasu kuma majina cike a hancin nasu, sai ta ji amai yana taso mata, amma ta daure. Kan hanyar su kuwa ɗoyi ne ya cika musu hanci. Wata fankaceciyar tukunya da suka gani a gefen wajen wanke-wanke ta ƙara ba su tsoro, tausayin Mari kuma ya ƙara kama su. A ce tuwo sai ta tuƙe shi a cikin wannan tukunyar, wadda mata uku ne za su iya tuƙe shi? To gaskiya dole ta sha wahalar ciwon baya, ga ta da ciki. Ba sa tausayinta ne? Ke Mari, wai ina akwatin aurenki ne? Muhibba ta tambaye ta lokacin sun karya sannan Asiya ta share mata ɗakin ta tsaf. Ita ma kanta tambayar ta gifta mata a rai, amma ba ta so ta tambaya ne saboda kar ta ji abin da ya fi ƙarfinta. Mari ta fi daƙiƙa 30 bata buɗe baki ba, idanuwanta kuwa sai tsananin ƙunci suke nunawa. Can ta amsa, Bayan kun kai min kayana Azare, sai ya hana ni ɗinka kayan a can. Wai a cewarsa telolin can ba su iya fitar da ɗinkunan da yake so ba. Satinmu 3 a can ya taho da akwatunan nan garin, akan wai zai ba wa tela ya ɗinka min su. Ƙarshen ganina da su kenan. Daga baya ne nake jin cewa wai ya sayar da su ne don biyan kuɗaɗen da ake bin sa. Yanzu haka bani da kayan sakawa, sai dai idan an bani kunce. Idanuwan Mari suka cika tab da ƙwalla, amma ta yi ƙarfin hali ta ƙi ta bar su su zuba. Muhibbat kwa sai salati take da sallallami tana cewa, gaskiya wannan cin fuskar yayi yawa Mari, dole ki ɗauki mataki a kai. Wallahi ni ma Muhi, ba don larurar da ke tare da ni ba, da na tayar masa hankali akan ya sake ni. In ya so a kira ni bazawara, ba zan damu ba. Hankalin Asiya ya sake komawa kan cikin. Tsawon zaman da Mari ta yi da shi, babu wani tanadin haihuwa da suka yi wa jaririn. Kuma yanda cikin nan ya yi girma, idan haihuwa ta zo mata fa. Ita dai tana tsoron ranar da asirin da suke rufewa zai tonu. Ta yi saurin kakkaɓe wannan tunanin daga zuciyarta don ba ta ma son ta sani. Allah dai ya ƙara rufa musu asiri. To ai kuwa komai daren daɗewa abin da aka binne zai tonu. Don ita ƙarya dama fure take ba ta ‘ya'ya. Ko har tsawon yaushe za su ɗauka suna ɓoye wannan sirrin? Sannan wasu irin hanyoyi za su bi domin ɓoye wannan sirrin? Ku dai ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare, sai mun haɗu a kashi na gaba.